Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah yau za mu yi magana ne akan waɗanda suke fama da matsala ta rashin bacci. Misali, wani zai zo yana so ya bacci, ya kwanta yana so ya baccin, amma baccin ya ƙi zuwa. Wani kuma misali zai tashi da safe, ga shi dai ya tashi daga baccin, amma kuma ya kasa tashi. To insha Allah ga wata hanya da za ku yi amfani da ita domin ku magance wannan matsala ɗin ba tare da kun sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan masu fama da matsala ta rashin bacci, misali mutum ya zo ya kwanta yana so ya bacci, to amma kuma sai ya kasa yin baccin nan sakamakon ya ma rasa gane kan matsalar da yake faruwa, yana so ya bacci ya kasa yi. To yanda za a idan mutum yana fama da wannan matsala ɗin, akwai wata ciyawa da ake ce mata lemon grass. Wata ciyawa ce ana samun ta sosai a wajen masu sai da kayan kamshi haka, ko kuma a Islamic Center. Duk inda mutum ya je a cikin waɗannan guraren ya ce a bashi lemon grass, to za a ɗauko mar ita. Gashi nan za mu ɗora hotonta a farkon bidiyon nan kafin mutum ya shigo inda zai kalli bidiyon nan. Kafin mutum ya playing bidiyon zai ga akwai wani hoto, to a jikin hoton nan akwai hoton lemon grass ɗin nan, kuma za mu ɗora ta a community ɗin wannan tasha tamu domin wanda ba san ta ba su ga. Ciyawa ce tana da ɗan tsayi take zuwa, kuma sannan tana da ƙamshi sosai, ƙamshi mai daɗi, shi yasa ake ce mata lemon grass, kuma ƙamshin lemo take da shi mai daɗi. To ita haka take. To wannan ciyawar mutum zai nema idan yana fama da wannan matsala ɗin. Idan ya samu wannan ciyawa ɗin, sai ya zama na wannan ciyawa ɗin ita zai ke tafasawa, ma'ana ita za a ke mat tea da ita, ko ita za ki ke tea da ita, ko ita za ka ke yin tea da ita, ma'ana ka tafasa sai mutum ya sha kafin ya zo kwanciya. Misali da daddare sai mutum ya zama yana shan ta kullum kullum da daddare. Insha Allah in dai ya fara sha, to zai ga ya samu sauƙi a wannan matsala ta rashin bacci din, ko ya kwanta ya kasa bacci, ko ya ji baya jin baccin ma kwata-kwata, bacci ya yi ƙaura daga idanuwan shi. To insha Allah in dai mutum yana amfani da wannan ciyawa ta lemon grass ɗin, yana yin tea da ita, ya ɗan zuba siga ko ya ɗan zuba zuma sai ya sha, to insha Allah zai ga ya samu sauƙi a wannan matsala ɗin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.